Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah, kai ɗan adam sai ka gane haka.
Kai, ka san wannan ko baka san shi ba?
Na san shi.
Ga shi nan, kankara mai wannan ɗin kawai.
Ka manta 'yan bakin da ka kawo garin nan suka zo suka sanadiyar mutuwa ma?
Mutuwar mahaifinka ai Allah ne ya zai mu.
Allah ne zai mutu.
Allah ne ya zai mu.
Haka ma ka ce?
To
wallahi haka ma za ka ce? Haka ma za ka ce? To wallahi sai mun ɗaukan sa, wallahi sai mun ɗaukan sa, ka shirya.
Shi ke rayawa, Allah shi ke ƙarawa. ‘Yan uwa, zan so ku zamo a rayuwa masu yin azama. Yau in ka shanya maɗaci, a gobe sai ka shanya zuma. Rayuwa ba ta da tabbas, babu abin da yake
Ya na ganka a zaune a nan kai kaɗai kuma kamar alamun wani abu yana faruwa ne?
Ka bari abokina, akwai damuwa. Wallahi akwai damuwa.
Amma sai ka ce komai ba, na san abin da yake faruwa. Tunanin yarinyar nan ne dai Nafisa. Na san shi ne.
Haka ne. Shi ne, kai ma ka san ba zai wuce haka ba.
To gaskiya ina da wata shawara guda ɗaya idan har za ka yadda. Ina so ka bani dama in je in fara soyayya da Nafisa bata san ni ba, domin in cire gwamnatin Nazir a wajenta. Amma ya kake gani?
Ok. Eh to haka ne. Idan kana tunanin hakan ita ce mafita, ai ba wani abu bane. Kuma dama ni ai bakin ciki na a ce abokina wanda muke tare a ce shi zai zo ya so budurwata. Ka dole in ji bakin ciki, abin da yake ƙara so samun zuciya kenan. Amma ko in aka ce an tura gwamnatinsa, kaga wani ne zai zo daga wani ɓangaren ya soyayya da ita. Dan ko ne ya zo ya yi soyayya dama ban san ma me yake ba. Ko kaga ba zan damu ba.
Ina da ƙwarin gwiwan za a samu nasara insha Allah.
Ina ga kawai ai hakan nan. Ai kawai. Dan gaskiya hakan zai samar min da farin ciki sosai. In dai ka san ba matsala ai kawai.
Ba komai To shikenan.
kar ka damu.
Insha Allah. Yanzu dai bari zan koma.
Za ka wuce?
Insha Allah za mu yi abin nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Malam, me ya ce ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
Malam, yau na so nama mai yawa a ban ice bushai. Karfa ka ban ɗanye fa ina gaya ma.
To shikenan.
Kai, zo nan. Yawwa, ina wace hayaniya ɗazu na ji ana a ƙofar gida ne?
A baba, dama ba wani abu, wannan ɗan gidan Alhaji Tanko mai hatsi ne.
Yanzu dai mu je gida hayan fim ba sai kai min bayani. Ga ɗau icen nan mu tafi.
Jin ka maganar mu da kake gaya min ta ɗazu.
A dama baba, dan gidan Alhaji Tanko mai hatsi ne suka zo suka yi min kashedi da shi da abokanan shi yan daban nan.
Na me kahejin?
Wai kasancewa waɗannan bakin da aka yi daga birni sun fara kasuwancin hatsi, to shi ne sai dan sun fi ba mahaifin nashi ciniki, shi ne sai kasan ai ya rasu, shi ne yake cewa wai hadan ne aka haɗa baki baban nashi ya mutu.
To yanzu da ya mutu, bindiga kuka sa kuka harbe shi ko wuƙa?
Babu ɗaya baba, ni ban ma sanya aka yi ba, kawai dai an ce ya rasu, an yi jana'iza, an yi komai, kuma dalilin sun fi ciniki waɗannan masu sabon kasuwanci.
To an taba kasuwa iri, an taba kasuwa dan mutum ɗaya sun bi ciniki, shi kenan sai a kala ma a ce kai har da kai aka harbe shi. To wannan maganar ba ma a nan aje ta ba, gaban mai unguwa zan je. Ka gane? Yanzu ka tashi ka shiga gida kawai, zan je har gaba, ni ko gidan ma ba zan shiga ba, ballanta na ruwa, gun mai unguwa zan tafi. Mana tashi ka tafi gida.
To baba.
Haka ake yi? Bari in je gun mai unguwar. Ka je gida maza ka gaya mata ni gidan ma ba zan zo ba, ta kunna wannan icen kaji ko zan je gun mai unguwa he na dawo.
A'a, wa alaikum salam. A'a, ana wasa. Yake ta unguwan nan?
Wallahi kuwa.
Amma dai ina fatan lafiya ko?
To, lafiya.
Nake Ah, Salim kuma.
Salim yana ciki?
Bakin labarin Salim ya koma gida ne. Ai Salim je ya tafi gida.
Wallahi ban da labari.
So ni ma unexpected haka yazo ya same ni akan hanya ma ya ce min wa a gida zai tafi, akwai matsala a gida.
To.
Wallahi. Bakin labari kenan. Gaskiya dai Tom ya tafi gida.
Shikenan sarki, ba matsala.
Tom shikenan, na kwale sa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, me nama? Aikin banza aikin wofi, ni za ka targar banza a gari?
Lafiya?
Yanzu dai ni ina mai yalla bai tukunna, gurin mai unguwa na zo.
Yana ciki.
To gun ka na zo.
Lafiya dai mai nama?
Ina ba lafiya tun daga ganna a firgita wargatse.
Da to Allah ƙara ba mu zaman lafiya.
Bara yin sallama da mai unguwa.
To madalla.
Maza.
Insha Allah. Ka jira, ka jira. Ka fa jira, za a kira shi yanzu yanzu nan, dama yanzu nake jiran fitowarsa.
To.
Eh. Duk wanda yake motsi a garin nan ta dalilin ka ne. Allah ya ƙara lafiya. Eh, ya tara mai nama, mai nama, a gyara zama.
Yau sarkin nama muka.
Allah ya sarkin nama ne.
Labai. Ka san me yake tafe da ni? Ba zai yiwu ba kana garin nan yallaɓai a ce har gida a je za a sari yaro na.
Za a yi kan kisan kai? Kisan kai?
Wajen su 10.
Suka zo mar.
Kai ce yaƙi.
Kamar a Katsina.
To me ya dalili?
Kawai dai wannan yaro ɗan gidan Tanko mai hatsi. Yaro ya zo da baƙi sun zo suna sai da hatsi, wai shi babansa baya ciniki. Ya mutu aka ce da sa hannun yaro na.
Wato kai kyan kai. A kai kan ke Audu mai nama. Amma wannan abun ya fi ƙarfi na tunda ake ikirarin kisa. Don wannan yaron na gaji da shi. Na gaji da shi. Daga nan gurin ba ma zama za ka yi ba. Daga nan ka tashi ka tafi police station, ka je ka kai ƙararsa domin a yi hukunta shi. Wannan abun ya fi ƙarfi na. Ka gane ko? Ka tashi ka tafi ka je police station, ka je ka kai report. Eh, ka je ka kai Wannan ya fi ƙarfi na.
A dinka sassauta a zuciya.
Bari in tafi.
Eh, amma
ko gidan ma ba za ni ba.
Eh, ka je, ka je.
Bari ma.
Insha Allah ka je. A wannan garin A to wallahi zan
lafiya. wato a garin ka yanzu har an zo ana wai kun sare-sare.
A zan do mataki.
Abu a nesa.
Ai ba zama.
Fito lafiya, fito lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Eh, fito lafiya.
Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah, kai ɗan adam sai ka gane haka. Allahu gwanin hikima yau ya ɗauke ma ni'ima, ga wani can kuma za ya ɗaga, Allah shi zai sa ni'ima. Yau da gobe sai Allah.
Hello. Salim, an yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya kake? Dama na je gurin abokinka Sadiq yake gaya min wai ka yi tafiya.
Eh wallahi haka ne.
Eh amma Salim, yadda muke da kai dai ya kamata dan za ka yi tafiya ka gaya min ko? Duk da na san ba so na kake ba, amma dai ya cancanta ka kula da wanda ke kula da kai.
Tafiyan ne ni ma ya zo min kai tsaye. Ban shirya ba, kawai tafiya ne kai tsaye ba.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
Ba komai. Yanzu da Allah ki haƙuri, ina damuwa ne yanzu. Ki haƙuri kawai, nan gaba sai ki kira ni kawai ni waya.
A kar ka damu kawai, na gode.
Amma ga wanda ya sa haja, cin amana ba daɗi, duk wanda ya yi ya shiga danja. Kaso a so ka akwai daɗi, kar ka zamo ɗan basaja. Rayuwa sai da amana.
Kwana ne ina shehu.
Daki su kawai nake.
Ha babba, ya fi ne, ha babba. Wannan ne babba.
Hala buɗa o.
Hala buɗa ne, ya fi ne.
Akwai leta wajen ka kuwa?
Ba shi leta. Wa wani tafiya cinikin nan fa bai ba wallahi Allah.
yau gaba ɗaya na gaya ma ina wani
Oga! Oga!
Ai.
Za mu je ɗaukan fansa fa.
Ka sani da makaman mu muke kwana.
Me faru? Ta fansar ababan abokinmu.
Babba bura uban nan kai fa kana ji babba.
Yanzu a rayuwa ta duniya duk mutumin da ya taimaka ma ka taimaka masa.
Kowane ne.
Ka duba mutanen area na yadda muke zaune a area nan.
Lafiya ba abin da yake daga.
Kowa ganin me yake yin iska mu san abin da muke ba. Amma ma an Tanko mai hatsi ai ya mai da mu mutane.
A kai ka san ba za
Ba na abinci ba na sigari zai ce ya ake cike da buge ce masa wallahi ba wani labari ma Tanko sai ya ɗau kuɗi ya ba mu. Eh kai gurgu kai shaida ne. Ka gani kuma a ce wani bako can ya zo ya ce wai ya kan kasuwa a zo a kashe man Tanko. Saboda ba ma nan shi kuma wannan yaron ba zai ɗaukan fansa ba saboda yaro ne ƙarami. Kai wannan aikin ma a kai na yake da mu da ku gaba
ɗaya. A ce baban Sani muna amana da shi a zo a yi mai haka, to mu fa muka tashi ba za mu yanka shi ta nan ba, ta nan za mu yanka shi ba dan ka san yanzu yanzu za mu kaddama ba bismillah.
Gaskiya ta ba za mu yanka shi ba bismillah wallahi Allah.
Shi kutubar duro ta baya za a yanka shi na gane.
An gama wannan an yi
Allah wallahi.
A yanzu ba an yi an gama kawai maganan nan a kulle ta.
Ba ma Dama ina neman wata hanta in an abun nan ɗinsa eh zan abun nan ka san rani ya kusa kama dan uwarsa.
kulle ta alaji. Aka kwantan ma da shi yamma zai kalla ta baya.
Ba fa ta nan muke.
Ai sai na falla ihu ma zan yanka shi gaba ɗayansa. Yana ihu zan yanka shi.
Zama na garin nan babba za a sa mutuncin abokin baban Sani. Wallahi ba za mu ƙyale ba. Duk abin da ka ce yanzu shi za a yi babba. Muna je muna gani za a ci mutuncin baban abokinmu ba mu ɗau fansa ba. Yanzu oga me kake so a je a yi?
Yanzu abin da za a yi, a je a ɗebo makamai a je a ƙaddamar musu kawai.
Kai dan.
Eh, wannan iya damu na nan ma saurin dabbobi to ba zai yi ba. Kai gona, gona, gona. Zauna nan. Yawwa. Ya na kore dabbobi kuma hiki a tinken nan ka koro da ita. Haka ake wannan cin masifa nake fama da ita.
A zuwa ne fitowa sai ta fitowa ba.
Zauna muna. Ina magana kana eh? Eh, haka ake yi? To yanzu maganan nan na je gurin mai unguwa na sanar da hi. Daga nan ma ni ko cikin gidan ba zan shiga ba ma ni ko abinci yau ba zan ci ba. Saboda masifa ce kaga to ya aka yi?
Eh baba, ni ma ina je gurin su Usman din na sanar da su duk abin da yake faruwa, sun ce mun za su ɗauki mataki.
To ni yanzu daga nan ka gaya mata fa ba zan zo ba. Na tafi police station gurin DPO zan sanar da shi da wannan maganar.
To baba.
Yawa. Ta yi ka shiga ciki.
An kawo shi kenan. Kai me yasa ba ka ji ne? An cika kawo ka wurin nan, akalla an kawo ka kusan sau huɗu. Sashi a sai lama wannan kotu za mu kai shi. Ba irin wannan abubuwan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sarkin Fawa, ya gida?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Wallahi labai.
Na mamma mun aika siwa ba ma samun ka.
To abubuwa ne ya yi yawa ne labai. A tafi can ne a tafi can.
Ah, hasbunallah. Ina ta fatan lafiya dai ko?
Yalla bai na fa lafiya.
To me ya faru?
Za a yaƙi a ƙofar gidana?
Hasbunallah ya.
Yanzu yaron nan ɗan gida Tanko mai hatsi?
Okay, murga kenan.
Yawa suka ya jido yara za su zo su kai ɗana a ƙofar gida. Wai da sa hannunsa aka kai mahaifinsa.
Ji nake yaron nan ai kamar dama ai ba wai zancen da aka yi ɗanka ne ya kashe shi ba. Tunda dama kamar an magana ya samu rashin lafiya ne, bayanai daga wurin likita abin da muka sama kenan. To garin yaya kuma a ce yau a ce yaran har sun je ƙofar gidanka za su suna neman rayuwar ɗanka.
Amma kawai yalla bai damun kamin ma zo gun kai na wuce gurin mai unguwa. Da na samu mai unguwa na ga ma ice to yanzu kawai wuce police station, na ce to daman daga gurin ka kawai police station zan wuce yalla bai. In je in haɗin gaya ma'aikata don a ɗau mataki akan yaran nan.
To ba matsala, ya za a ina za a samu yaran?
Yalla bai na san da suke ni da ina cikin gida hayanin na jikan na fito sun gudu.
Ok, to ba matsala ko gudu. To a ɗauki statement ɗin Sarkin Fawa a haɗa shi da 'yan sanda a ji a ɗauko yaran nan. Bari zai ɗauki statement naka.
Da suna malamin?
Kawai ta Sarkin Fawa mai nama.
Dan yi magana na cikin
Wani unguwa ke? Shiru. Kimanin mutane nawa suka zo?
Su 10 ne.
Hakuri sai zuwa jima'a.
Da suka zo sun yi wani ta'annaci ne a lokacin ko ba ba?
Ta'annaci kai.
Kamar me suka ɓarna saboda al'umma a zai?
Yaro na za su kai ba gun damun gurin su suka zo.
Bayan nan ina suka yi?
Yalla bai ni ban san da suka yi ba tunda ni ina cikin gida kan na fito ne na zo na samu yaron na hakunci.
Ok, to ba matsala. Ok, to bari in haɗa ka da 'yan sanda a ji a gayyato yaron.
Yasa.
To gashi na haɗa ka da 'yan sanda za a ɗauko yaron. Ku je tare.
Salim.
Hafsat, me kawo ki garinmu kuma?
Da Allah Salim ya haƙuri ɗan da nan ne magana.
To ya na baro ki a Bauchi kuma yanzu gashi na zo na tadda ke a Kano, ya aka yi haka?
Eh Salim, a farko ne maka ƙarya. Na nuna maka ni 'yar Bauchi ce. Magana gaskiya ni 'yan nan ce ba 'yar Bauchi ba ce. Hasali ma ni ƙawar budurwarka ne Nafisa.
Wai kina nufin ke kawar Nafisa ce? To misali yanzu babban abin da ya ƙara bani mamaki shine, to menene ya kai ki garin Bauchi?
Soyayyarka.
Soyayya ta kuma?
Kwarai da gaske. Salim, na jima da faɗa cikin tunanin son ka tun lokacin da na fara ganin ka. Amma ganin zamana da Nafisa na san wace ita a gurina, ba zan iya fitowa in nuna mata ce ko kuma in nuna maka ina son ka ba. Za ta ga kamar na yaudare ta ko kuma na ci amanata, shine dalili.
Amma abin da ya ƙara bani mamaki shine, da aka kina kawar Nafisa amma kuma ni ban san ki ba.
Eh, dama ba za ka san ni ba, saboda ni ba dai nake ba, boarding nake. Sai an yi hutu nake dawa. Kuma idan na dawo ban fiye fita ba ko kuma yawo haka, in na da ina gida. Amma ai ni din na san ka, kai ne dai baka san ni ba. Dan na gan ka ba ɗaya ba ba biyu ba, kawai dai ba zan bari in haɗe da kai ba ne.
Haka ne, amma kin gani gaskiya ki haƙuri, wannan magana sai ne nazari akan ta.
Babban dalilin da yasa na tafi Bauchi neman ka, garin irin wulakancin da Nafisa take maka. Wani zubin ka kira ta a waya ta ki ɗauka, ko kuma in ta ɗaga ɗin ma sai kun gama da ita ta zauna ta maka wulakanci ko kuma ta faɗi maganganun da ta ga dama. Ni kuma wannan shine ya bani damar cewar me zai hana tun da dama ina son ka in fito da abin da yake raina. Shine na yanke shawarar binkacen Bauchi. Sannan daɗin daɗawa, ganin yadda Nazir abokinka ya ci amanar ka suka haɗa baki da ita, duk yadda kake da shi bai ga wannan ba, ya ci amanar ka. To akan me ni zan tsaya dan yadda nake da ita in ji kunyata in ki fito da abin da yake raina?
Haka ne, na ji kuma na amince, amma dai gaskiya ni yanzu ko daga kun jefa ni cikin wani tunani, kaina yanzu ya ɗauke ni, na rasa me zan ci. Ba a kashe wannan wutar ba, ga kuma wata wutar tana neman tashi. Ni yanzu ba abin da zan iya cewa gaskiya. Ku yi haƙuri gaskiya, ki yi haƙuri. Yanzu kawai abin da za a yi, duk sanda na yi shawara shikenan zan neme ki.
To shikenan Salim, in ka yi shawara ina jiran ka, amma kar ka manta da cewa na faɗa maka ina son ka, ina son ka, na gaya maka.